Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Kyautar Zuciya. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 7. A yau insha Allah za mu tashi babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim.
Tabbas zuwa da kai ya fi saƙo. Kamar yadda na saba kawo muku sababbin sirrika domin share muku hawaye. Yau ma gani na zo muku da wani sabon sirri na musamman mai taken hatsabibiyar mallaka. Wannan mallakar mai taken ƙarshen zance kuma ƙarshen matsala. Matsi kawai zaki da shi sau ɗaya tak zai miki aiki 12. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar, mijinki ya kwanta da ke, to kin ɗauke masa dukkan sha'awar wata ‘ya mace a duniya. Domin babu wata ‘ya mace da zai ƙara sha'awa bare ya kusance ta. Sannan ita wannan mallakar takenta shine rantse baki da kishiya, domin kuwa ba ma bawa mai kishiya. Sannan idan har ma baki da kishiya, to idan har kika yi amfani da wannan hatsabibiyar mallakar, to ki ji tsoron Allah. Idan har kika yi matsi da wannan hatsabibiyar mallakar, za ki koma tamkar budurwa. Sannan kuma za ta saukar miki da ni'ima a jikinki nan take. Ta yadda mijinki zai ji tun da yake a duniya bai taɓa samun gamsuwa da kuma jin daɗi irin wannan ba. Wato ɗanɗana haukace duka takensa ne. Domin jin cikakken bayani akan ita wannan hatsabibiyar mallakar, to ku biyo ni ta nambar wayata domin wani bayanin ba zai faɗu a nan ba. Don haka za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
Bismillahirrahmanirrahim. Muryarsa kawai da na ji ya sa tsigar jikina tashi. Abu ya tsirga mu tun daga kaina zuwa kafin kafata. Na ce a kasalance, baka da lafiya ne na ji muryar ka haka? Wallahi tunaninki nake kika kira ni, I miss you so much Huda, ba za ki gane halin da nake ciki ba da rashin ki. Ajiyar zuciya ya soke ya ƙara ƙasa da murya yana, Huda, Alhaji ya taɓa ki ko? Dan Allah ga ya min gaskiya. Shi ma kin bar shi ya ji abin da na ji ko? A'a wallahi ba abin da ya shiga tsakanina da shi Habib, ka san irin tsanar da na yi wa Alhaji Idris kuwa. Allah ne ya taimake shi jiya da tun na cika mishi wuka, wallahi tsanar da na masa yasa nake ganin zan iya kashe shi. Subhanallahi, kisan kai kuma Huda, ta ya zaki kashe shi dan kai ba kya son shi? Kar ki ƙara dasa wannan tunanin a ranki. Habib, Alhaji Idris bai yana da taurin kai, wallahi ba zai yarda ya sake ni na dawo gare ka cikin sauƙi ba. Har ce min yayi wai mutuwa ce za ta raba mu, na masa rashin kunyar na zage shi duk a banza. Ki bi a hankali za ku rabin, kar ki damu, ina nan ina jiran ki. Tashin hankali na bai wuce kewarki da nake ba. Har yanzu na kasa manta abin da ya shiga tsakaninmu, ko baccin kirki ba na iya yi. Yanzu da a ce ni na aure ki da haka zan ta jin daɗin, amma sai dai Alhaji ya raba mu. Amma ba komai, zan jira ki, na san sai Alhaji Idris ya taɓa ki duk guje-gujen ki, sai dai kawai na kai zuciyata nesa. Kila shi zai ma ta yi da yawa, ni ko sau ɗaya kawai na yi. Haulan zai ta yi kafin ki fito, ni dai kar ki sake jikinki da yawa ya more ki gama kwashe abin da na ji. Kasa magana ne saboda yadda jikina ya mutu, da alama duk abin da nake ji shi ma yake ji. Ina ma na iya tsuntsu na ganna a gefensa, ina ma ina da damar da za mu sake kasancewa waje ɗaya. Da ƙyar na buɗe baki ina, ni na san Alhaji Idris sai rabu da ni idan ya gane ban kawo mutunci na gidansa ba. Amradi na gaya masa kai na bawa kaina saboda son da nake maka. Na karanci yana da kishi, zai iya saki na, ina tsoron kuma na yarda da shi na samu ciki. Ido Habib ya tsaro da ya ji mai tace, ta ya za ta ce wa Alhaji Idris shi ta bawa kanta? Mutumin da ya bashi kyautar miliyan 5, idan ta faɗa haka ta jawo masa ya karɓa kuɗin ko ya kulle shi fa. A'a, kar ki gaya masa haka Huda, so yake ya daure ni, kin san kuɗinsa kuwa, ni dai ki san ƙaryar da zaki masa. Idan ya gane, amma zancen ne kika ba wa badirshin ki ai bai taso ba. Wani ƙarya zan masa kuma ya yarda da ni? Ai ya san za mu iya aikata komai tunda ya san muna son juna. Ya san da kai kaɗai nake mu'amala, ba abin da zai iya yi ma Habib. Ko ya gane ko kai ko bai gane ba, wallahi sai ya rabu da ni. Wallahi ko kallon fuskarsa ba na so ne. Habib shi dai tsoron kar Alhaji Idris ya zo ya raba shi da kuɗin da ya bashi ko ya sa a kulle sai ya sa masa dan tsoro. Yanzu idan ya ce Huda ta yi ƙaryar wani ya karɓa mutuncinta, shi ba zai iya masa wani fassarar ba. Yanzu mai abin yi Habib ka yi shiru. Baby, ni dai ki ba a hankali, kar ki jawo min ɗaure a wajensa. Idan ya ga kin dage da masa magana ta zai iya yi min komai. Ke ma kin sani ko dan ya nisanta mu zai iya sawa a batar da ni. Dan haka ki bi komai a sannu, ko shekara nawa zaki zan jira ki, I promise.
Shekara Habib, har fatan shekaru kake min a gidan Alhaji Idris? Wallahi ko kwana ɗaya da ne a gidansa jina nake kamar a kurkuku. Habib, ko a yanzu ni kaɗai na san azabtuwar da nake da rashin ganin ka. Yanzu kana nufin har sai na fito zan ganka? To ya za mu yi Huda, ke ma kin san matsalar ba rabuwa kuka yi ba, ba yanda za yi mu haɗu, saukin ta ma za mu rinka waya akai akai. Wallahi ba zan iya ba Habib, ko ya na samu sauri zan so mu haɗu ko dan na ji sanyi a zuciyata. Huda, is a promise, zan jira ki, abu ɗaya ke damuna ke warki, ai na gaya miki. Wallahi haka kawai nake jin son kasancewa da ke a cikin wancan yanayin. Huda, ban sani ba ko kin gane mai nake nufi, na ɗanɗana abin da ya tsaya min a ƙwaƙwalwa. Ya hana ni sukuni, wallahi ban taɓa siswa sai a kanki, gashi yanzu kuma filin ya dame ni. Har da na sani nake da ta bakin da na yi, da ban san daɗin abin ba ina zaune lafiya. Habib, ka daure ka yi haƙuri, zan dawo gare ka. Yanda kake ji haka nake ji, shi yasa nake jin kamar ba zan iya yarda da kowanne namiji ba. Ni dai idan an kwana biyu na samu sarari zan zo. Ki rufa min asiri Huda, yanzu da auren ki fa. I don't care Habib, akan ka zan iya yin komai, ban san me yasa kake jin tsoro ba. Ba wai ke ma ba zan iya komai akan ki ba ne. Mijinki zai iya komai har yayi affecting family na, shine kai tsoro na. Ki dai bi komai a hankali kin ji baby. Naji, I miss you so much. Nace ina ƙara kankama kafa na saboda abin da nake ji a jikina. Take muka hau musayan kalmomi masu zafi muna imagination hirar da ba mu taɓa irin ta ba. Ni ma yanda nake jin jikina yasa na nufi ban ɗaki dan na yi wanka har kasan zuciyata na san abin da nake aikatawa ba daidai ba ne. Na san abin da nake yi haramun ne, amma ban san me yasa na kasa danna zuciyata ba. Ido na ya rufe na da gane daidai da ba daidai ba. Buri na kai na ba zuciyata abin da take so. Cikin farin ciki da annashuwa na yi wanka na, ganin na samu tsarki sa na yi wankan tsarki na fito don kwana 3 nake period dama. Alwala azahar na daura na fito na zura doguwar riga, ganin ban gane ina ne gabas ba. Kawai yasa na yi sallah a haka. Rabona da na ji cikin farin ciki haka har na manta saboda kawai wayar da muka yi da Habib. Zurfinta ne a tunani bai sa na san Alhaji Idris ya ma shigo gidan ba sai da ji motsin buɗe ƙofar ɗakin. Take na ji duk annashuwar da nake ciki ya na shigowar da yayi na haɗa raina. Baby, so sorry na bari ke kaɗai ko wallahi ban san zan daɗe haka ba. Yace yana ije manyan ledojin da ya shigo da su, ya nufo ni yana washe min baki. Ni da murmushinsa da ɗaura fuskarsa ban san wanda ya fi saka shi muni ba. Ɗauki kaina ne ban ce mishi komai ba. Yanda ya nufo ni gadan gadan ya sa na miƙe da sauri cikin zafin nama ya jawo ni ya kankame ni, duk yanda na so kwacewa kasawa ne, na gwammace yayi ya kankame ni. Da ya doso ni da shegen bakinsa mai uban yawo, sai da ya gama shinshina ni ya sake ni. Yayi waje ya ce min yana zuwa, bai jima da dawowa ba ya dawo da plate a hannunsa ya ijiye a tsakiyar kafet din. Ya hau zaro manya-manyan kuloli masu kyau, kai da gani ka san ba ƙaramin tsada ne da su ba. Hajiya Shafa ce ta aiko mana da abincin, ta ce za ta rinka aiko mana da abinci har sai mun gama amarci kin huta. Ban ce masa komai ba dan ba zan iya magana ba saboda abin da ke tokare min wuya idan yana muna waje ɗaya. Sauko mace, ya ce bayan ya gama zuba haɗaɗɗen fried rice da ya ji coleslaw da kaza. Kamar da dutse yake magana, haka na manna masa hauka. Gajiyar da ya yi da mun magana ya sa ya taso, ni ko na miƙe ina dan Allah ka daina takura min, ba zan ci ba. Ciki na ko na haka bar ni, idan ina jin yunwa zan zuba da kaina na ci. Murmushi ya koma ya zauna ya bismillah ya fara cin abincin. Ni ko sai tsaki nake na takura min da yake. Sai da ya gama ya tashi ya bar min ɗakin kafin na tashi na zuba nawa na ce. A ranar a ɓoye na rinka sallah don ba na so ya gane na samu tsarki. Ba ni da kuma fargabar da ya wuce ya taɓa ni, duk da ina ganin taɓa ni kamar shine zai kawo ƙarshen zamana da shi ya sake ni. Bai kara leƙo ni ba sai wajen ƙarfe 8 bayan sallar isha ya shigo da faranti mai ɗauke da gasasshen kifi da chips. Ya ajiye yana na zo mu ci, ganin ban kula shi bai sa ya ci nasa ya fita waje. Na ja wani dogon tsaki don takaicin wallahi kaf gidanmu ba wanda aka cuta sai ni. Anti Salma ba tsoho take aure ba, Anti Aisha ba tsoho take aure ba, ko Anti Baby da ta zakalkale take zuba min faɗa mijinta ba tsoho ba ne. Dan Allah, dan Alhaji Idris ya girme shi nesa ba kusa ba. Takaici yasa na hau zubar da hawaye, ban san lokacin da ya shigo ba sai saukar hannunsa na ji a fuskata. Yana goge min hawaye. Ki haƙuri Huda, ba a san raina nake ganin ki a cikin kunci ba. Wallahi ko ni ina da Allah ya yi min san kina haƙura da ke ko don faranta miki. Idan ka rabu da ni ba za ka mutu ba Alhaji Idris, na haɗa ka da girman Allah ka sake ni na samu farin ciki a rayuwata. Yanda Allah ya ɗora maka sona haka Allah ya ɗora min tsanarka. Inda kake ganin ba za ka iya haƙura da suna ba haka nake ganin ba zan iya haƙura da na so ka ba. Wallahi ka min tsufa tamkar mahaifina nake maka kallo. Ta ya zan iya rayuwar aure da kai? Huda, Allah ya san ba kya sona, na yi ikon sana aure ki. Allah da ya haɗa mu shi nake roƙo da ya kawo mana mafita. Bai bar na yi magana ba, ya miƙe waje yana sai da safe.
Da harara na bishi, na san zai ji ni. Na ce maye, amma hakan bai saka ya juyo ya kalle ni ba. Hankali na a kwance na bi lafiyar gado, na hau wayata na tura wa Habib text ina gogewa, yana min reply. Communicating da muke yi ya bala'in faranta min. Har mafarki na rinka yi da Habib akan Alhaji Idris ya sake ni na koma gare shi. A taƙaice har sati na yi ɗaya a gidan Alhaji Idris a ɓoye nake sallah. Idan yana nan haka zan haƙura da sallah har sai ya fita sai na haɗa na yi. Idan ya dawo kuwa ko ya shigo ɗaki na sai ya san yadda zai jawo ni ya rungume ni. Ya kai hannunsa da yanzu ko na samu tsarki, pad da nake sawa ya sa na yi tunanin period nake har lokacin. Inda yake da ayyuka akan sai sa yake fita, amma yakan dawo da wuri. Duk da na sha mari ban fasa masa rashin kunya ba, wani zubin ya nuna jin haushin sa, wani zubin ya ƙyale ni. Wuyar da muke da Habib da zarar ya fita ya fi komai kwantar min da hankali da rage min raɗaɗin zaman da nake a gidan Alhaji Idris. Wayar da muke yawan yi da salon da muka canza ta musayar kalmomi masu daga hankali yasa kullum nake fama da matsanancin sha'awa. Haka zan ta mafarki ina tashi na yi wanka. A yau da na cika kwana 8 a gidan da la'asar ina kan sallaya na idar da sallah kenan. Ko kaɗan ban ji ɗin motar Alhaji Idris ba, haka ne yasa ban san ya dawo ba, ballantana na tashi da sauri. Sai ji ne kawai ya tura ƙofar ya shigo gabana ne yanke fa'i na dirdirce ina waige-waige. Shi ko ido ya zuba min fuskar sa fal da farin ciki kamar na saka ihu. Ganin ya nufo ne sa ce, dan Allah dan Annabi ka ƙyale ni, wallahi ba zan iya haɗa jikina da naka ba. Wani ɗaukin taɓa ni dan na riga da na mallaka wanda nake so kaina. Ban ga alamar magana ta ta shige shi ba, ya ƙara so ya ja wannan jikinsa yana na sani karki da ba wanda ya cancanci ki mallaka wa dama sai mijin aurenki. Idan ma kina tunanin idan kika ce haka zan ji haushi ne, ko kaɗan ba zan ji haushin ki ba. Daga haka ya ɗaga ni cak na saka ihu, bai dire ni a ko ina ba sai kan gado. Yanda nake ihu da kururuwa ina roƙon kar ya taɓa ni yasa ya saka bakinsa cikin nawa ya riƙe hannayena da hannu ɗaya ya fara kokawa da kayan jikina. Ƙarfi na da nashi ba ɗaya ba ne, take raba ni da komai nawa, idan sai ya kaɗa yayi jawur. Tashi ya fara cire kayan jikinsa, na yi ban ɗaki a guje na rufe. Sai dai ba makulli a jiki ballantana na kulle, tawul na jawo na rufe jikina a daidai lokacin da ya faɗo ɗakin zagitar da manyan cinyoyi. Bai kirin da shi ga uban ciki, ihu na saka bai saurare ni bai jawo ni ya matse ni. Ya cire bathrobe ɗin jikina ya sama da ni duka, cizo da yakushi kawai nake kai masa, amma ko a jikinsa. Haka ya kwantar da ni ya bi ni ya danne ya hau matsa ni. Kamar yana taɓa ni da wuta haka na rinƙa ji san bai iya romance ba. Dan ƙirjin kawai ya dage yake matsewa yanda yake damakar sama ba a hankali ba. Ko minti 3 bai yi ba. Ya fara ƙoƙarin shiga ta, ni ko na fara mutsu-mutsu ina ƙoƙarin hana shi. Shi ko cewa yake karki damu a hankali zan bi da ke. Ni ko dan ya ƙyale na ce wallahi na babu Habib kaina shi nake so, ka daina wahalar da kanka. Bai kula ni ba, na ga yana addu'a, a ƙarshe sai jin sa ne a jikina da ya rinka shiga a hankali. Sai dai a ƙarshe sai ya ji ya shige. Cike tsaya ya dago ya kalle ni, halittar sa da ta Habib ba iri ɗaya bace. Habib ya fi shi komai, shi ko Alhaji Idris kayan duwawu da cinya ne sai tumbi. Rufe ido na ne idan na ga yanda ya zuba min ido. Ashe daga sai yake huta kin ba wa saurayin ki kanki kafin na aure ki. Shiru na yi masa ban ce masa komai ba, kawai sai na ji ya fara min abu cikin mungun mugunta. Na sha azaba a hannunsa dan ba dan daɗi yake ji ba. Yake ta durzarta ba. Idan na yi makiya sai ya kai wa baki na duka, idan hannu na kai jikinsa sai ya kwaɗa hannun nawa. Sai da ya ga ina neman sumewa ya ɗaga ni da jajayen idon sai ya ɗauki kayansa ya bar min ɗakin. Duk da azabar da na sha a hannunsa, sanyi na rinƙa ji a zuciyata da na ga yadda ya bar ɗakin, na san ransa ya ɓaci. Ƙila fitar da yi takarda zai rubuto min. Duk yanda na so na tashi kasawa ne saboda jikina da ke azabar ciwo, bare cinyata kamar ya karye saboda duk nauyinsa ya dora min. Wani irin tsanarsa ke ƙara mamaye zuciyata, ta ya zan ma haƙura na zauna da Alhaji Idris na cutu? Ido na zuba akan ƙofa na ga ko zai shigo da takardar saki na a hannunsa, sai dai ban ƙara jin motsinsa ba. Kiran sallar magariba da na fara jiyowa ya sa na miƙe da ƙyar na nufi ban ɗaki na tsarkake jikina na fito. Na yi sallah na kwanta akan sallaya ina ta tunanin hanyar da zan bi ya sake ni. Idan har bai sake ni ba da ya gano ban kawo masa budurcinsa ba. Da kyau na yi sallar isha'i saboda rawar da jikina ke yi, ban wani sa komai a cikina ba tun safe da na karya. Na ɗauka zai shigo 8:30 kamar yadda ya saba shigowa da abinci, sai dai har 10 na dare ban ji motsin shi ba. Tuna yadda ya fita ɗazuran sa ba ce sa na yi tunanin ƙila fashi yayi ba dawowa zai yi ba. Allah ya sa duk lokacin da ya tashi zuwa ya zo min da takardar saki na. Sai dai har na gama dube-dube na ban samu komai ba. Gas ɗin ma ban iya kunnawa ba, ballantana in dafa indomi dan store ɗin da ke kicin ɗin cike yake da kayan abinci. Ganin na kasa kunna gas ɗin yasa na koma store ɗin na farka kwali na ɗauko cornflakes da madara na koma ɗaki na haɗa na sha.
Ba wani ƙoshi ne ba, amma haka na hakura na kwanta, na jawo wayata na yi wa Habib text. Sai dai har fiye da minti 20 bai min reply ba. Gwada masa flashing ne na ga ko ganin text ɗin nawa ne bai yi ba, sai dai bai biyo baya ba. Tashi ne na zauna na hau kiransa a waya, ban damu da Alhaji Idris na nan ba. Dan ko yana nan nakan yi wa Habib message na goge akan a karantar ma da na yi wa Alhaji Idris bai damu ma da taɓa wayata ba. Sosai na damu da na gana masa miss call ya kai biyar bai ɗauka ba. Tunanin abin da yake yi a daidai wannan lokacin da ya hana shi ɗaukar wayata ne ya dame ni. Na hau tunanin ko zance ya je, wani irin faɗuwa gaba na ya karfa Habib ya ci amana ta. Tuni zuciyata ta hau min sake-sake, ni na san Habib na kaiwa 12 bai yi bacci ba a sanin da na masa, ko bacci yake in dai na kira shi sai ya ɗauka don ba shi da nauyin bacci. Hauka cewa ne na ci gaba da kiransa ina haɗa zufa, tunanin kawai kila zai iya cin amana ta na mungun ɗaga min hankali. A daren ko kaɗan ban iya bacci ba. Haka na ci gaba da kiran Habib ina tura masa text. Habib tun daga lokacin da suka fara waya da Huda, sha'awar da yake fama da ita ta ƙara ninkuwa, don ko wasa ma yayi da jikin nasa baya samun natsuwa sam. Suna wayar da ya kamata a ce yana samun natsuwa, don har ɗan abubuwa take masa ta wayar. Amma ina baya samun sauƙi, wayar da suke ya fara hargitsa masa tunani. Ko bacci yake haka yake kwana jikinsa a tashe. Ƙarshe sai ya koma yana ciro fina-finan batsa yana kallo, idan ya ga yadda suke yi hankalinsa sai ya ƙara tashi. Baya jin zai iya jiran har sai Huda ta fito kafin ya samu mai kashe masa kishin da ke damunsa. Har tsawon wani lokaci zai zauna yana jiran fitowar Huda daga gidan Alhaji Idris? Ila ma ƙarya take masa da take ce masa ba abin da yake shiga tsakaninsu. Shi yana nan yana shan azaba, ita kuma tana can Alhaji Idris na kashe mata kishinta. Ko da ba ta son shi, inda ya kusance ta ai za ta samu sauƙi, ba kamar shi da iya abin da ta jawo masa bai ishe ta ba sai ta yi wayar da zai rasa nutsuwarsa. Yana da ilimi daidai gwargwado, bai taɓa tsarawa kansa aikata zina ba har ya yi aure. Har ga Allah yana so ya jira Huda ta fito ya aure ta ko don irin son da yake mata da irin abin da ya ji a wajenta, amma ya ga alamar da in zai iya jiran har sai ta fito. Kishin ma taɓa ta da Alhaji Idris ke yi na sa ya ji kamar zai gama kwashe duk abin da ya ji a jikinta. Shigowar abokinsa Shirin ya sa ya dawo daga tunaninsa da ya tafi. Shirin abokinsa ne tun sakandare kuma amininsa. Shirin irin samarin nan ne mai yaudara da bai ɗauki zina a bakin komai ba, ko ya gama ce yana so to sai inda ƙarfinsa ya ƙare sai ya shawo kanta. Ba yanda bai yi da shi akan ya rinka neman mata yana jin daɗin rayuwarsa ba yake. A faɗar Shirin, kyawun da suke da shi zai saka kowace irin mace suka yi nema sai ta saurare su ko da ba su da kuɗi. Shege Habib yana, ya na ga kana kallon harka, ko kai ma ka zama ɗan hannu ne? Shirin ya ce yana ƙara jawo system ɗin da ke gaban Habib da yana kallon BF ya taɓa yana tunani. Ajiyar zuciya Habib ya soke yana, ba za ka gane ba Shirin, ina fama da matsala wallahi. Mai ya faru? Da yake Shirin ya san komai game da soyayyar shi da Huda, har auren da aka mata zagi da tsinuwa iyayen Huda sun sha a wajen Shirin da ya ji abin da suka masa. Habib bai ɓoye masa komai ba, kama daga ranar da ya fara sex da Huda da kuɗin da Alhaji Idris ya bashi. Wani irin kallo Shirin ya bi Habib da shi yana, kai yanzu kana nufin Huda kake jira ta fito ku yi aure, kai kuma saboda baka da hankali da lissafi sauran tsoho za ka kwasa idan ta fito. Kai kana nan kana fama da filin sai tana can baba na zuba mata aiki. Gaskiya ban san baka da lissafi ba sai yau. Ta ya zaka zauna ka cuci kanka akan wacce ta yi aurenta? Baka san ranar fitowar ta ba. Kai baka da kishi ne wai? Okay. To kana nufin haka zaka zauna kana fama da feelings idan za ta yi shekaru a gidansa kana zaune kana jiranta? Secondly, wannan kuɗayen iyayen nata an gaya maka za su yarda ta fito daga gidan Alhaji Idris din ne? My friend, aje duk shirman tunanin nan naka, ka samu wata ka aura. Idan kana ganin you are not ready to get married now, ka yi chilling kawai, ga 'yan mata nan birjik. Sai wacce ka zaɓa za ka shana da ita ka kashe maka kishin da ke damunka. Kutu yanzu abokina kana da 5 miliyan na ganka a zaune a haka tab. Tashi tashi mu je ka yi spoiling dina. Shirin ya ce yana riko hannun Habib. Kai dilla tsakani, wai baka ga halin da nake ciki ba ne? Ya ce masa yana nuna masa jikinsa da ke tashi. Kai dai tashi mu fita mana, ba na son iskanci, ka sa gajeren wando guda biyu ba abin da za a gane. Shege abokina, ashe dai kai lafiyayye ne haka. Habib cikin ƙananan kaya ya shirya suka fito da shirin, ba tsaya a ina ba sai wani joint da ake haɗuwa da maza da mata. Rabin 'yan wajen sun san shirin. Mata ne ga sanan a zube da fara'a da baka da mai jiki da siririya, kowace ta matsa jikinta. Habib ya saba ganin matan bai ji komai ba, amma sai gashi wannan karin shine da bin mata da kallo yana jin abubuwa a ransa. Har imagination yake ya keɓe da wata ya samu gamsuwa. Shirin da yake ɗan duniya ne, wata ya samo mai diri ya hau tsara ta a gefen Habib. Habib kuwa sai matsa kafa yake da ya ga irin kayan alatin da take da shi, kyawun da su biyan ke da shi sa 'yan mata ke satar kallon su. Ga mamakin Habib, Shabir cewa yarinyar yayi wai yana son ta.
A giant ɗin dai ba yarinya mai kamun kai, duk watsatsu ne yan hannu. Cikin hankanin lokaci Shirin ya gama tsara ta, suna zuba saurantansu da bai gane ba. A cikin kuɗin da suka fito da shi, Shirin ya ƙirga ya ijiye a gaban yarinyar yana kashe mata ido. Yadda kuwa wani fari ta yi ta ƙara bankaro ƙirjin da ta kwashe kuɗin. Suka ci gaba da hirarsu har Shirin ɗin ya kira wata a waya ta zo ta same su. Lafiyayyen abinci Shirin ya musu oda suka ci su huɗu. Kiran da Huda ta yi wa Habib ya sa yi excusing kansa ya koma gefe ya zauna akan wani mota da ya gani suka hau waya da Huda. Irin hirar da suka saba suka yi da ya ƙara ɗagawa Habib hankali suka gama wayar duk hankalinsa a tashe. Haka ya dawo wajen su Shirim idan sa jawur yana zuba gumi. Tuni Shirim ya gane halin da yake ciki, ya miƙe yana cewa 'yan matan su tafi. Da yake ba da lifan suka je ba, Nafiyar Shirim ya tara musu, ba su zarce ko ina ba sai gidan Habib. Suna isa, yarinyar da ake cewa Ummi ta zauna a gefen katifar Habib. Ɗaya budurwar kuma ta zauna a gefen kuma Shirim ya ja Habib gefe. Yana ka sauke abin da yake damu ka ko za ka ji relief. Duk na mata bayani, ta san mai za ta yi, zan yi amfani da wancan ɗakin, na ga da ƙaramin katifa a ciki. Haka kawai zan je Shirim na haike mata, ba san ta nake ba. Ba komai ba, idan kuma ta sa min cuta fa? Hannu ya sa aljihu ya amfani da robar "You are safe, try it. Zaka min godiya wallahi, ba za ka taɓa samun natsuwa ba sai ka yi." To wai me zan ce mata? Kar ka damu, ita ta san mai za ta ce ma. Haka Habib ya shiga ɗakin ya samu ummin budurwar Shirin kuma ta fito daga ɗakin, ya rage saura su biyu. Ummi ko ganin ya rasa yadda zai yi a operation ɗinta ya sa ta matsa kusa da shi. Habib kuwa kamar mai jiran kiris, dan kamar ya mutu yake ji saboda azabar da yake sha. Wannan shi ne karo na biyu da ya yi a rayuwarsa, da yake abin haram ya fi zaƙi, ba ƙaramin natsuwa ya samu da ita ba, ko robar ma da aka bashi bai saka ba. Sai dai kasan zuciyarsa bai ji irin abin da ya ji a wajen Huda ba. Washe gari ma sai da Ummi ta ƙara zuwa suka yi. A hankali Shirin ya ringa kawo masa 'yan mata suna kashe masa kuɗi. Ko kaɗan bai san yana da jaraba ba bayan Ummi sai da ya yi da wasu guda biyu. Da ya ce wa Shirin shi dai bai ji daɗin da ya ji a wajen Huda ba. Haka ne yasa ya ƙara samo masa wasu. Duk wannan abin da yake yi bai taɓa ba da ƙofar da Huda za ta gane komai ba. Har yanzu ita ce a ranta, don gani yake duk da yana samun natsuwa ba kamar da ita ba.
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi, wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi, wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce, idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shege kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.
Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah, idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 01.
99. Wato 08142800199.